من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 26 ne ko ga watan 4 shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Kuma masu sauraro sai ku yi haƙuri, kun daɗe ba ku ji muryoyin masu ja mana baƙi ba. Ya faru ne dai saboda doka da aka sa mana, ba shiga ba fita, sannan babu zirga-zirga, majaya baƙin namu kuma suna can nesa. Don haka ya sa wannan muke yi a gida, a nan cikin gida tare da yara, sai a haƙuri da abin da ya samu. Saboda haka Allah ya taimake mu. Kuma karatunmu na yau, ina za mu tashi? Suratul Muzammil, aya ta nawa ne? Aya ta 8, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta mana menene Allah ya ce mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani a cikin wannan sura. Ya ce rabbul mashariqi, ay rabbu ma'ana khabarun li mubtada'in mahzufin taqdiruhu huwa, ay huwa rabbul mashriqi wal magharibi, shine ubangijin mafudar rana kuma ubangijin mafaɗanta, gabar da yamma. Wato Allah shine ya halicce su, shine abun bauta a wannan tsakani, inji Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa huwa, kuma babu abin bauta da gaskiya, mai tsara yadda yake so a masa in an ya samu aljanna, mai tsara abin da baya so kada in an yi aje a shiga wuta, illa huwa, sai dai inji sai dai Allah shi kadai. Don haka ya kai mumini mai hankali, fattakhidhu, mazarike shi, wakila, a wato wakilinka, ai fattakhidhu ma'abuda, ka riƙe shi abun bautanka, shine wakilinka, ya isan maka ya kai mumini. Sai ya ce
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Wasbir, kuma ka yi haƙuri ya Rasulallahi, alama ya ƙuluna, a bisa abin da suke faɗa maka, ai mina shatami wal istihza'i wa sabbi, wato na istihza'i, wato na walakanci da suke maka, da kuma sa maka sunaye iri-iri da zagin ka suka yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah yana masa tasliya, yana bashi haƙuri, ya ce fasbir alama ya ƙuluna, ka yi haƙuri a bisa abin da suke faɗa maka na miyagun maganganu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa hajurhum, ka ƙaurace musu, ai ka kauda kai gare su, hajaran, ƙauracewa, kauda kai, jamila, wanda yake mai kyawu. Kar ka yi zagi in sun yi zagi, kar ka yi duka in sun yi duka, kar ka yi gatse in sun maka gatse. Ya Rasulallahi, ba mu ɗora ka akan irin wannan ba, ka kau da kai, ka rabu da su, ka ƙyale mu da su ya Rasulallahi. Sai ya ce
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Wazarni, ka kau da kai, ka ƙyale ni da su. Wazarni wal mukaddibina, ka ƙyale ni tare da masu ƙaryata wannan littafi naka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ulil na'amati, ai ulil mali wan ni'imati, ma'abuta dukiya da ni'ima, wanda suke gani sun fi ƙarfin ka ya Rasulullahi, ka ƙyale ni da su. Shine Allah yake ce masa wazarni, ka barni, wal mukaddibina, da masu ƙaryata wannan alqur'ani, ulil na'amati, ma'abuta ni'ima, wa mahilhum, ka ɗan saurara musu, kalila, ai ɗan ƙanƙanin lokaci, wato waƙatan ƙalilan, ɗan ƙanƙanin lokaci, zaka ga yadda za mu yi da su ya Rasulallahi.